Wasalahu bi Abdullahi bin Mas'udin Alwahidi ya ambaci wani hadisi. To shi hadisin sanadinsa ya sadar da shi zuwa Abdullahi ɗan Mas'ud, yake cewa na'a lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nafsahu qabla mautihi bi shahrin. Yace shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayanin wafatinsa da kansa kafin wata ɗaya kafin wafatinsa ya yi bayani. Kaji fa falamma da nalfiraƙu, yayin da rabuwar ta matso, jama'a na fi baiti Aishata, sai shugaba ya tara mu a ɗakin Nana Aisha. Faƙala, sai shugaba ya ce, hayyakumullahu bisalam, rahimakumullah, jabarakumullah, razaqakumullah, nasarakumullah, rafa'akumullah, awakumullah. Malam kaji shugaba, ainihin rahmatin rabbaniya take ya tara sahabbansa, abin da yake cewa da su, rahimakumullah, ina roƙon Allah ya ji ƙanku, jabarakumullah, Allah ya tsara karayarku, inda kuka samu karaya Allah ya daidaita muku ita, razaqakumullah, Allah yi muku arziki, nasarakumullah, Allah ya taimake ku, rafa'akumullah, Allah ya ɗaukaka ku, awakumullah, Allah ya ƙara muku ƙarfi. Haka shugaba ya ce da su. Sai kuma ya ce da su, usikum bi taqwallah, ne muku wasiya, ni zan tafi ga Allah, kowa ya dinga jin tsoron Allah a cikin ku. In ne muku wasiya, ku ji tsoron Allah. Ɗaya kenan. Wa astakhlifuhu alaikum, kuma Allah shine khalifata a cikin ku, na bar ku a hannun Allah, in ji shugaba. Wa uhazzirukum Allah, kuma ina gaya muku ku yi taka tsantsan da Allah. Inni lakum minhu nazirun mubin, ni da kuka ga dama na zo daga Allah, gargaɗi na zo in muku, ni mai gargaɗi ne mabayyani. Allah ta'alu Allah, kar ku yi wa Allah ɗagawa, kar ku yi wa Allah girman kai, kada ya ce ku yi ku ƙi, kada ya ce kar ku yi ku je ku yi. Yace uhazzirukum Allah. Wa Allah ta'alu ala Allah fi biladihi wa ibadihi, kar ku yi wa Allah ɗagawa a ina? A cikin garuruwansa. Ba shi ya halicce mu ya kawo mu nan ba? Kai me naka? Ka san yadda aka ka zo nan? Ka sauka a doron ƙasa, tun ba ka zama, tun ba ka buɗe ido kake buɗe ido, tun ba za ka iya cin komai ba sai dai ya halicci abin da za ka ci, ya baka nonon da za ka sha na mahaifiya, ya baka ruwa, ya baka abinci. Yau ga ka ka zama babban mutum, ana mu'amala da kai, ka san aikin da ake a cikin jikinka, ka san kayayyakin da suke shiga da fita. In aka nuna maka ba sai ka faɗi ka kife don gaisuwa ga Ubangiji ba. To shine annabi ya ce, la ta'alu alallahi, Allah ta'alu alallahi fi biladihi, a cikin garuruwan Allah, wa ibadihi, kakwai wa kuma bayin Allah girman kai. Fa innahu qala li wa lakum, domin ya gaya mu a cikin littafin da ya bani sako in kawo mu, yana cewa tilka darul akhiratu naj'aluha lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasadan wal aqibatu lil muttaqin.
Allah yana cewa tilka darul akhiratu, wancanan ka gidan lahira, naj'aluha, muna yassare ta ne mutum in ya je lahira ya shiga aljanna, ya zama ranar alkiyama ba shi da tsoro, yawmul faza'il akbar. To Allah ya ce mun sanya ta ne lillazina la yuriduna uluwan fil ardi, ga mutanen da ba sa nufin girman kai a doron ƙasa, wala fasadan, ba sa nufin barna. Kar kai wannan abu biyu, kar kai girman kai, kar kai barna. Wannan aikin kafirai ne, aikin Yahudawa ne, su ne suke da uluwi, suke jin kansu a duniya, shi akwai wasu ba su ba, sannan kuma suke barna, suke barna a doron ƙasa. To dukan ai wannan. Waƙala Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, alaysa fi jahannama maswa lil mutakabbirina. Allah ya ce tabbas akwai gurin zama ga duk wani mai girman kai a doron ƙasa. Ka gama wai su wane da wane ma ba su isa ka shiga cikinsu ba, kamar kai wane ya isa ya zo in zauna a guri, shi ma ya zo ya zauna. Girman kai kenan da jin isa. Ina Allah ne ya faɗa ya ce innaka lan takhriqal arda, zaka iya barke ƙasar nan, walan tablugal jibala dulan, zaka iya kaiwa tsawon dutse? Eh, ba za ka iya ba. Ka je Abuja ka gani, za ka ga wani dutse da ake ce da shi Zuma Rock. Malam, idan mutum ya je tsaya a jikin wannan dutse a gano shi? Eh, ba zai gani ba. Ai ko an hango shi bai fi kamar ƙwayar gero ba. To Allah ya ce ka iya da wannan dutsen? To dutsen wannan wani abu ne shi akan halitta Allah. Allah sarkin ƙarfi, Allah sarkin ƙarfi mai ban tsoro. Wallahi duk mutumin da kaga yana girman kai bai san Allah ba. Duk mutumin da kaga ina shegantaka, ina keta alfarma Ubangiji, wallahi bai san shi ba. In ka san Allah an ce zo kai sabo, wallahi ba za ka yi ba. In ka san Allah aka ce zo ka keta dokarsa, wallahi ba za ka keta ba. Ko dan ganin aikinsa mai ban tsoro, ko dan ganin ikon ƙarfin halittarsa. Malam, ka duba halittun nan, malam, ka gani, ka duba halittu, ka je ka dinga bincike a wayarka, kana kallon irin abubuwan da hukumar sararin samaniya ta NASA ta Amerika take nunnunawa. Je ka gani, ka ga abubuwan ajaibu. Yanzu nan da na fito daga gida nake ganin wani murgujejen dutse ya taho ya sulmiyo ƙasa mala. Yadda idan ya taho, idan ya zo nan, a kiyama ta tashi kuma. In ya daki duniyan nan tamu, to fa sai dai haƙuri kuma. Billahi lazi dutsen nan suka ɗauko hotonsa. Ya wani murgujejen dutse ne malam, girmansa ya kai girman duniyan nan malam. Tahowa ike, tahowa ike, tahowa ike da gudu ba na lafiya ba. Kana nan kai kana nan kana kasuwa Kurmi ana ta ciniki, baka san bala'in da ya taho ba. Ko kana nan ana shirin za a tafi event center, za a yi biki, amma saboda wani ƙarfi na Ubangiji da ido so nahiyar duniyarmu malam sai kama da wuta. Gudu ike yi, wuta tana cinsa, ina koma kankani, kafin ya kusa da duniyarmu ya zama iska babu shi. Saboda rahamaniya malam. Allah ya sa wasu makarai wanda idan irin waɗannan duwatsun suka taho, kafin su ƙaraso an sa wani irin maganaɗisu na tashin wuta, suna zuwa za su kama da wuta. Saboda nan wajen kariya ne, cikamakin annabawa yana nan, kar a yi hayaniya, ya sa wa'incan kariya a sama.
Duk abin da idan no ya tsallako wannan ariyar zai kama da wuta, kafin ya je ko ina ya dagargaje. Amma bai ƙone, bai gama ƙonewa ba, to zai faɗo ɗan ƙanƙani yadda ba zai tasirin komai a duniya ba, ba zai tasiri ba. Ai mutane ba su san Allah ba malam. Wani abu da Balkanu a ko Indonesia ne da suka ga alamar weza tana nuna zai fito, malam, duk area ƙasa fatashi aka yi, saboda in ya soma sharara sai ya cika Najeriya nan. Zunzurutun wuta ce malam. Wannan sarki abin tsoro ne malam. In dai mutum yana da hankali, wallahi tallahi zai ji tsoron Allah. Ni da shi wala razumi yake gaya mu, yake cewa malam, in dai da gaske mutum ya san aikin Allah, to ko annabi ne shi ya ji tsoron Allah. In dai ka san aikin Allah, ko mala'ika ne kai, ko siddiƙi ne kai, kowace martaba ka taka, za ka gaba abin da ida ce da kai banda ka ji tsoron wannan sarkin. Wallahi haka shehi ya gaya mu ba daɗewa, dab da zai koma ga Allah, yana zaune haka kurun kuma fa ba wani abu aka ce ba, ba wata hira ake ba, ba wani ne i wani abu ba, haka kurun zancen ya zo. Ya ce in dai mutum ya san Allah, to in ya san ya dubi aikin Allah, to ya san cewa Allah kaɗai ya kamata ya ji tsoro. Ko annabi ne mutum, ko mursali ne shi. Shi sa sayyidul wujud kaga haka ya faɗa, inna atqakum wa a'lamukum billahi ana. Na fi ku tsoron Allah dukkaninku baki ɗaya. Eh, na fi ku sanin dokokin Allah. Allahu akbar. Ya fi kowa sanin aikin Allah. Allah abin tsoro ne malam. Idan daɗi ya zo ya baka ya daɗa ma, ya baka ya daɗa ma. Idan masifar ta zo kuma Allah ya kiyaye mu, ya kuma ƙara ma. Allah kanka ƙara mana masifa, albarkar shugaba. Daɗin da in ya zo ka ba mu, mu ba za mu iya shan wuya, ba za mu iya da ita ba, saboda ƙarfinka ba za mu iya da wahala ba, za mu iya da ita ba. Mu ji tsoron Ubangiji. To nan fa a lokutan ƙarshe ne fa sahibu shari'ati yake cewa a ji tsoron Allah, ji tsoron Allah. Ƙulna, sai muka ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, mata ajaluka, yaushe za ka bar duniya? Ka ji fa wannan bayin Allah da matsayi suke mala. Suka ce yaushe ne lokacin tafiyar taka? Ƙala, sai shugaba ya ce, danal firaƙu wal munqalabu ila Allah wa ila jannatil ma'awa. Rabuwa ta matso, komawa gun Allah yayi, saduwa da aljanna firdausi jannatul ma'awa, lokaci ya zanzanta. Allahu akbar. Qulna, muka ce, ya Rasulallah, ya shugaba, man yugassiluka, idan ka bar duniya wa ka bari yi maka wanka? Ƙala, sai shugaba ya ce, rijalun, ƙasaitattun mazajen nan, ahalu baiti, ‘yan ɗakina, al'adina, wanda ifi kowa kusa da ni, fal adina, sai mai binsa, sai mai binsa, su za su haɗu su yi min wanka, in ji sayyidul wujudi. To waye ya fi kusa da shi? Imamu Ali ne. Duk duniya ba wanda ya fi kusa da annabi irin Sayyidina Ali, babu. Ba wanda yake da kusanci da shugaban talikai kamar Sayyidina Ali. Ayan nan ta isa hujja. Faman hajjaka fihi min ba'd ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nadu abna'ana. Allah ce duk mutumin da ija maka yake so ya nuna addinin da ka zo da shi ba na gaskiya ba ne, Allah ya ce da manzan Allah, abin da za ka yi, abin da za ka yi, ka gaya wa duk wanda yake jin zai ja da kai, irin wafdu na Jiran da suka zo, ka gaya musu su zo, amma abin da za a yi, Qul ta'alu nad'u abna'ana, ka ce kowa a cikin ku ya ɗebo 'ya'yansa. Sayyidul wujudi abna'ana ɗin nan sai ya ɗauko Sayyidina Hassan da Usaini. Sai Allah ya ce wani sa'ana wani sa'akum, ka gaya musu su kafiran da suke so su ja da kai, su kirawo matansu, kai ma ka kirawo naka matan. A muƙabalin matan nan ikirawo sayyidatu nisa'il alamina, na Fadimatu Zahra. Sai ya ce wa anfusana wa anfusakum, ka gaya wa kafiran su zo da kansu, kai ma ka zo da kanka. A cikin wa anfusana sayyidul wujudi da shi da Sayyidina Ali suka to Imamu Ali. Allahu akbar. Shi sa annabi kogi ne babba. Yanzu idan ana karanta darajojin sayyidina Abubakar, ji za ka yi tun daga mahudar rana har mafaɗar rana ba mai martabarsa. A kogin annabi ya same shi. In aka zo ana faɗan martabar sayyidina Umaru, haka ne. In aka zo ana faɗan martabar sayyidina Usmanu, haka ne. In aka zo ana faɗan martabar Sayyidina Ali, to shi kuma kaji yadda yake. To shi ne mafi kusa da annabi, da haka shi ne yi masa wanka, shi da masa wanka. Da izo yana tunanin to wannan wanka ya za a yi shi? Dama shi wanka ba dauɗa ake wankewa ba? To wannan shine mafi tsarkin halittar Allah. Wannan shine ya fi kowa tsarki. Ƙuda bai taɓa hawa jikinsa ba, rigarsa ba ta taɓa yin dauɗa ba, dauɗa ta ƙwayar zarra ba ta taɓa hawa jikinsa ba. Imamu yake tunanin to ya za a yi wannan wanka? Cire rigar za a yi? Malam ba sai in ji hatifi daga sama ba, ana cakar ku tuɓe masa riga, ku yi masa wanka a haka, shi tsarka ne. Ai shi ne ainihin tsarki ma gaba ɗaya. Sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar da ita ho ya ji labarin shugaba ya yi wafati, ya taho ya taho ya zo ishiga ya buɗe fuskar shugaba. Yana buɗe fuskarsa sai iga kyan da tun da mahalicci ya ƙage shi bai taɓa ganin kyau kamar wannan ba. Ya ji wani ƙanshi da bai taɓa jin ƙanshi irin wannan ba, sai ikifa akan fuskar shugaba. Yana cewa ɗifta hayyan wa mayyitan ya Rasulallah. Kaga sarkin tsafta, kaga sarkin tsarki a halin rayuwa da halin komawa ga Allah. To yi ne Imamu sai ya riƙe shugaba haka, sai aka dinga zuba ruwa a tare a jikinsu gaba ɗaya. A haka aka yi wanka. Sarkin daraja kenan. Allahu akbar. Allah ƙara mana san annabi. Idan Allah ya ajiye ma shugaba a gabanka kana ganin sa, a iya ma zancen wani abu. Wani yanzu mu ɗin nan wani abu ya burge mu a duniya. Kana jin shugaban da in ana zancensa da ka ji ka san yanzu kana da wata sila da fadar Ubangiji. Kana yin maganarsa kana jin yanzu ka jonu da wani abu, kai ka san me kake ji a zuciyarka, wanda duk wani mutum a duniya ba za ka iya jin wannan abun a tare da shi ba sai shugaba. Allah ka ƙara masa tsira da aminci. Sai sahibin shari'a ya ce na kusa da ni zuwa na kusa da ni. Shi sa jama'a da Allah mutane mu zama masu hankali. Akwai abin da ake yi wanda galibi za ka ga mutane duk an manta da wannan shari'a. Sai mutum wai ya mutu, sai ka ga haƙiƙanin ‘yan uwan nasa duk sun yi nesa, sai wani wagai ruhun ne zai shigo wai uwa makarbiya a kan yadda za a yi tajihizin ɗan adam. Ga shugaba yana cewa na kusa sannan mabiyansa. To a gun yadda za a haɗa mutum ma a yi masa wannan gatan. ‘Yan uwansa ku zo ku kewaye shi, ku yi masa wanka, ku yi masa sutura. Idan an tashi za a kai shi makabarta, ku ɗauke shi, duk da in wasu sun shigo su masu sa hannun, amma ku ‘yan uwan kuna nan a tare da shi. Sai ka ga da an yi sallan makara 'Yan uwa duk sai su dare, sai yara, sai samari za su ɗau mutum. Ba haka ake ba. Ku ‘yan uwansa ku za ku zo ku tsaya, ku ɗauke shi, ku kai shi makabarta. Ga shugaba yana bayanin cewa wanka kar wani ya zo taɓa ni, sai ɗan uwan jikina mafi kusanci da ni, daga shi sai mai binsa kuma. A zo sawa a kabari sai a nan ne za ka ji ana wane yana nan, wane yana nan. A ba iya nan ne wajen ka ba wallahi, tun farko ne. Ku tsaya kan wanda kuka rasa, wannan ɗan uwan naku. Duk yana daga cikin nau'o'i na zumunta da kuma tabbatar da abin da Allah yake so, kamar yadda shugaba ya nuna shiriyarsa a nan wurin. Ƙulna, sai muka ce, ya Rasulallah, fi nukaffinuka, idan mun tashi za mu yi ma likafani, ya za a yi? Da wani irin kaya kake so mu yi ma likafani? Ƙala, sai shugaba ya ce, fi siyabi hazihi, wa'annan kayan nawa ku min likafani. Wa in shi'tum fi siyabin bayadin, fi siyabi bayazi Misra, a cikin farin yadi da ake yi na Masar, shi za a samu a zo a yanka a yi min likafani da shi. Au hullatin yamaniyatin, ko kuma kaya ƙirar Yaman, yankin irin na Yaman, shi a samo shi a zo a yi min likafani da shi. Ƙulna ya Rasulallah, muka ce ya shugaba, man yusalli alaika, waye zai ma sallah? Ƙala, sai shugaba ya ce, iza antum gassaltumuni, in kuka wanke ni, wa kafantumuni, kuka sa min likafani, fada'uni ala sariri, ku ɗora ni akan ba kar a ɗauko makara a sa ni a fita waje. Ba ku isa ba, ni ba irin kowa ba ne malam. Kar a ɗauko makara inda ake sa mutum ku sa ni a ciki ku fita da ni, a'a, ku ɗauke ni kawai wannan gadon nawa da nake kansa yanzu, ku dawo da ni kansa, ku dawo da ni kansa. Fada'uni ala sariri haza ala shafiri kabri, a gefen inda za ku yi min kabari. Sun makhruju an nisa'a, to sai ku fita. Duk in kuka ajiye ni, to kar wanda isa ke tsaya nan, ku yi waje, ku fita. Malam, ka ji wani sha'ani. In kun ɗora ni akan gadan, to kar wanda ya tsaya, duk a fita ai nesa, ku je ku saurara tukunna. Shine ya ce ku tsaya, ku fita sa'atan, fa inna awwala man yusalli alayya Jibrilu, domin mala'ika Jibrilu ne zai shigo a lokacin. Kar wanda ya tsaya Jibrilu ya shigo ina nan. Summa daga shi summa Mika'ilu, in Jibrilu ya fita Mika'ilu zai shigo. Summa Israfilu, sai Israfilu ya shigo. Summa malakul mauti, sannan mala'ikan mutuwa zai shigo. Wa ma'ahu junudun minal mala'ikati, tare da shi da rundunar mala'iku gaba ɗaya za su zo, za su fara shigowa. Sun madkhulu alayya, sannan sai ku shigo faujan faujan, jama'a jama'a, gwargwadon girman gurin nan, gwargwadon yadda za ku dinga shigowa kenan. In an shigo ya cika a tsaya daga waje, in wa'annan sun fita sai wa'annan su shigo. Tun da aka ɗora shi a gadon nan aka fara shiga, Har yanzu maganan nan da ake ba a daina shiga ba. Ka je a ɗauko talabijin a buɗa yanzu a gani. An gama shiga? To billahi lazi ba za a gama shiga ba har a busa ƙaho. Shine warafa ana laka zikiraka. Allahu akbar. Fasallu alayya, to in kuka dinga shigowa salati za ku dinga yi mun, wa sallimu taslima, ku dinga cewa assalamu alayka ya Rasulallah. Eh, kai da kaji ka san haka halarar take malam. Wane ne gwanin da zai iya sa shi a gaba ya ce Allahu akbar? Ka iya? Wallahi ba ka iya ba, ba ka iya ba. Wal yabda bis salati alayya rijalu ahli baiti, to sai mazajen a ɗaki na, mazaje daga cikin ahli baiti su shigo, summa nisa'uhum, sai mata, maza su fara shigowa, daga nan sai mata su shigo. Summa antum wa qara'u salama ala man gaba min ashabi, ku karanta sallama a bisa waɗanda kuma sahabbai na waɗanda ba sa nan, wa man tabi'ani ala dini, da wanda duk ya bi ni akan tafarki na, min yaumi haza ila yawmil qiyamati, tun daga yau har zuwa ranar alkiyama. Qulna, sai muka ce, ya Rasulallah, ya shugaba, wa man yudkhiluka qabraka, idan an zo wa zai saka a cikin makwancinka? Yanzu dan Allah a duniya an taɓa wa wani tambaya irin wannan? Eh, ka iya ba da ansa kai? Ƙala, sai shugaba ya ce, ahali ma'a mala'ikata rabbi, idan an zo sa ni ahalina su Imamu Ali, to za su haɗu da mala'ikun Allah a sa ni a cikin makwancina. Mala'iku da su za a sa ni. Wa kaza rawahu Dabarani. Wa qalat Aisha radiyallahu anha, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sahihun, a lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance ba a ma fara sha'anin tafiya ga Allah ba, ina cikin lafiyarsa, sai a je na cewa innahu lam yuqbad nabiyyun qaddu hatta yara maq'adahu min aljannati. Ba taba zuwa wani annabi zai wafati ba face sai Allah ya nuna masa mazauninsa a gidan aljanna. Summa yukhayyar, sannan sai a bashi zaɓi. Falamma ishtaka wa hadarahu alqabdu wa ra'suhu ala fakhizi gushiya alaihi, falamma afaqa shakhasa basaruhu nahwa saqafu baiti, summa qala allahumma fir rafiqil a'la. Malam Isa, tarihin wafatin annabi malam ba ƙaramin wata irin duniya ba ce malam. Eh, wanda zance ne mai zurfin gaske. Ubangiji ka ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi. Yayin da shugaba kuma wafatin ya zo masa, Nana Aisha ta ce kansa ina kan jikina, sai gushi alaihi, sai hali maɗaukaki ya zo mar. Falamma a faƙa, yayin da ifarka, shakasa basaruhu na hawa saƙafil baiti, ta ce sai na ga ya ɗaga kansa ya kalli rufin ɗaki. Sun maƙala, sai ce Allahumma fin rafiƙil a'la, eh Allah, jama'a sama can zani. Faƙultu, sai na ce, idan la ya na Aisha ta ce to shi ke nan mun yi sallama, mun yi sallama. Fa'arabtu annahu hadisuhu allazi kana yuhaddisuna, sai na gano cewa wannan shine magana wacce shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana ta zantar da mu wannan hadisi lokacin da yana lafiya lau. Kaji sha'anin wafati. Shi sa ala ayi halin yan uwa, abinda za mu yi, mu yi ƙoƙari mu zama mutanen Allah, mu zama mutanen gaskiya, domin wannan rana ita ce ranar da kowa baya inkarinta.
Kowa ya san sai ta zo ranar wafati. Malam, ranar mutuwa ba ita ce ranar ɗan, ita ce ranar ka. Wannan date da kake jin ana ina wucewa, yau 10 kaza ga watan kaza, yau 10 kaza, billahi lazi akwai date ɗin da in dai ka zo wannan date ɗin, to lokacin fuskar ka ta kalli sama, kana kan makara, an lulluɓe ka da farin yanki, an ɗaure sama, an ɗaure ƙasa, sai an je makabartar sai a kwakwance maka, a ɗauko tukwane a ɗaɗɗora, a jejjera, a je a nemo ɗanyen ƙasa a zuzzuba, a tura wannan bushasshiyar, a dinga turawa, a dinga turawa, sai duhu ya mamaye mutum gaba ɗaya. Ran nan ba abin da zai aiki sai ƙarfin sarayanin sirrinka tare da annabi. A turan nan kai su ne ma abin tausayi a gurinka. Amma wallahi tallahi mutum kar ya sake ije kushe wannan yana cikin yi wa Allah tawaye. Kar mutum ya yadda. Ranar mutuwa akwai ta, wannan ranar ta kowa tana nan, ta kowa tana nan, dole ne sai mutum ya mutu. Kuma idan an mutum inda rigimar take ba a taɓa samun wani da idawo'i bayani ba. In an mutum nan an shiga cikin kabari an kwanta, wannan kwanciya mara iyaka ya take, ya take, me ake ji sanda za a mutu, ya ake ji? To duk kakka damu da wannan, kai dai ka zama na Allah, zama na Allah, kar ka keta alfarman Allah, ka bauta Allah da gaskiya, mu bauta Allah da ikhlasi, kar mu bauta wa Allah da idon wani ko da kunnen wani ko da hancin wani. Mu bauta wa Allah don ya cancanta mu bauta masa. Duk abin da muka san ba shi da kyau mu kauce masa, sannan mu tabbata a ƙofar ganin girman Sayyidul Wujudi, mu tabbata muna hadiman annabi. Wallahi za ka tashi kana cikin sarakuna a ranar kiyama. Idan baka tashi kana hadimin manzon Allah na hakika ba, ranar kiyama ba komai ba ne kai. Wallahi ka so annabi, ka kai hidima ga al'ummarsa, kai musu baiwa, kai musu alkhairi. Wannan duk wayarin ɗin haske kake yi ranar alkiyama, ko kuma ran da zaka shiga wannan kabari naka. Eh, amma wannan rami kan za a shige shi ƙwarai, amma da me za a tafi shine mahallin magana. Ƙwarai. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah kakka jarrabe mu da saɓawa annabi. Eh, Allah ka sa muna kan layin shugaba. Eh, alaihi salatu wassalam. To mu tsaya a nan, gobe sai a tashi kuma wannan ci gaba. A yi salati ga shugaba.